Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari, na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara.
Rufe bakinka, kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Na sakankanci kaina nawa na baki, hanta da jini raba su kwai wuya a ciki. Kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi, mage sunanki a ido kin caka allura.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kasuwa kanka, kara da kiyashi da kwasa akan ka ka ɗauka. Gaskiya murfi da ƙarya kai ko ka sarka, maganin ka haka je gaba gobe ka ƙara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Sai kin ga ishara dan aikin ki makirci, mai bakar aniya baya gudun zalunci. Baki kyautan ba, ciwo na cikin zuci, alhaki kwaikwayo zai bi ki bakar kadara.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Raba-raba yana tare da mai.
Kai! Ba zan lamunta ba. Akwai abubuwa da dama da ka sa kafa ka shure su. Baka la'akari da abubuwan da muka yi maka ba. Baka ji tsoro na ba. Baka kuma daraja ne a matsayin ubanka ba. Ka sa kafa ka shure. To ina tabbatar maka Kamal, a yau ni ma ba zan la'akari da su ba. Zan sa kafa in shure su. To ina so in tabbatar maka, ka buɗe kunnuwan ka ji sakamakon abin da zai biyo baya kunyar da ka bani a idon duniya.
Ka yi haƙuri ka yafe masa.
Kamal, da ni Allah nan mun sha wahalar ka Kamal. Kamal, mun ɗauke ka tankar kamar waɗan wani sarki. Kai wani ɗan sarki ma bai samu daraja da ka samu ba, da girma da tarbiyya da muka baka. Amma duk baka kalle su ba. To ina so in shaida ma, daga yau rana ita yau, kar ka sake shiga kamfanin nan, na kore ka.
Ka yi haƙuri, baka san dalilin da ya sa ya yi haka ba. Kada abu na zuciya a zo a aikata abin da na sani.
Yana shi ne ka shi Allah da Annabi. Kar ka sake amfani da sunana, domin ni ba ubanka bane. Duk wani abu da kake amfani da shi nawa, na haramta maka shi kai amfani da shi. Kaga gidan nan, idan na kuma ganin ka a gidan nan, billahi lasi ina shaida ma da lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya, ishara ta zanzuma giya, jikina ya ta yi bibiya, na yi makantar idaniya, mai biwa zuciya. Ishara, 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 ishara.
Akwai wani abu muhimmi da ke caza ƙwaƙwalwa, kuma muhimmi da ke faruwa wanda ba mu san da shi ba.
Mama, me kike nufi da al'amari na ɓoye? Ni ban gane.
Akwai wasu abubuwa da ke faruwa waɗanda baki san da su ba, kuma baki damu da ki san su ba.
Bayan ya sake ya ce in koma gidanmu, ba abin da na yi masa. Kawai ya kore ni daga gidansa sai na in zauna. Ban taɓa ɓata masa ba. Muna zaman mu zaman lafiya. Akwai abubuwa da yawa da na san game da shi, kuma ba shi ya sanar da ni komai. Ƙoƙarin da na yi don na magance matsalar da ban ɗauke ta matsala ba, amma na kasa. Sai gashi matsalar ta shigo gida ta tarwatsa min farin ciki.
Kamar shine abin a tausaya muwa, saboda Alhaji ya kore sa daga gidansa, kuma ya kore sa daga kamfaninsa, kuma ya ƙwace duk abin da ke hannunsa, duk akan ya sake ki. Sannan shi ba shaye-shaye yake yi ba, amma ya ƙi faɗin dalilin da ya sa ya miki wannan sakin. Lallai akwai abin da yake faruwa wanda ya sa ya ƙi gaya ma duniya abin da ya sa ya sake ki. Kin ga mijinki ne, kuma har yanzu yana son ki. Duk da ya miki saki uku, ko da shike abin duk da ya koro bera da ƙarami ya faɗa wuta, to ya fi wutan zafi.
Na rantse da Allah mama, na zaune lami lafiya. Ya zo kawai ya ce ya sake ni. Ni a iya sani na ban san na yi masa wani abu.
To lallai kin masa wani abu wanda yake son ya rufa miki asiri, wanda baya son ya faɗa duniya su ji. Dan Allah me kika yi masa? Dan Allah ki faɗa mu.
Kuma umma, duk wani laifi in na yi masa yana gaya mu, saboda ba halinsa ba ne ajiye magana bai faɗa.
Laifin da na yau ka sanar da ni.
Ishara zaman mu da ke ya kare, ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ba tsammani zancen da nake jegunka ya kiɗima ni, idanu sun yi kuka. Dube ni tunani ce matarka mai son ka da muka yi auren soyayya.
Ishara zaman mu da ke ya kare.
Don Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Haka rayuwa ke tafiya ba mamaki, wani kwanan titi wani yayi barcinsa a ɗaki. Haka yanayin ya zo don haka karki raki. Na sake ki zaman mu da ke ya kare.
Ishara mai naiwa miji ya sake ni.
Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ajizi ne dan adam makar da ka ni. In na yi ma laifi ne to yafe ni. Laifin da na yi ma zan so ka mun bayani. Ko zan riƙe hujjar da za ta raba auren mu na sunna.
Komai da mafari akwai ƙarshen sa babu shakka. Albarka ba zagi kuma ba duka. Dalilin ba sai kin ji ba ki daina kuka. Ni ne na aure ki yanzu kuma na sake ki, haka ne ra'ayina.
Ishara mai naiwa miji ya sake ni.
Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Yo zama da kai zama na lumana. Ladabi biyayya gwargwado na nuna. Da ina cikin jin daɗi yanzu kwakona. Taimaka min in san laifin da na yi ma mijina.
Ishara zaman mu da ke ya kare.
Don Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Babu tilas ba lallai gwara ki bar ni. Ni gare ni ba sauran wani bayani. Zama da ke ba buƙatar hakan gare ni. Abinda na yi a garin ya zamo ishara.
Menene isharar da ta fara gare ka?
Na ce ki bar ni ba halin yi miki bayani.
Ishara mai naiwa miji ya sake ni. Don Allah laifin da na yau ka sanar da ni.
Ishara zaman mu da ke ya kare. Ki bar ni a garin ba wani bayani.
Ishara, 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 ishara. Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamsama giya, jikina ya ta yi bibiya. Na yi makantar idaniya, mai biwa zuciya. Ishara, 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 ishara,
Abin na yi matuƙar tayar min da hankali. Ban taɓa tunanin abin zai zama haka ba. Gashi Alhaji ya kore shi, kuma ya karɓi duk wani abu da yake hannun shi. Abin na yayi muni da yawa.
Tunanina ya ƙare. Abu ɗaya da ya tayar min da hankali shine saki ukun da ya mata.
Shi ne abin da ya fi komai muni.
Kamalu,
Na yi kukan zuciya, na yi wani idaniya. Ishara ta zamsamagiya, jikina ya ta yi bibiya. Na yi makantar idaniya, na biwa zuciya.
ina ka shiga? Ina ta neman ka, ba na samun ka. A matsayina na mahaifiyanka, ina da haƙƙin ka gaya mun komai, duk abin da ke damun ka, Kamalu. Me ya haɗa ka da matanka kai mata saki uku? Wani irin laifi ta maka wanda ba za ka iya faɗi ma kowa ba? Wani irin laifi ta maka wanda ba za ka iya faɗa ma kowa ba? Kar ka ɓoye mun komai, ka gaya mun gaskiya don Allah.
Ba abin da ta mun. Ba laifin da ta mun, ba ta yi min laifin komai ba. Kawai ganin kuɗin da ya zama mu ne da ya zo ƙarshe ni da ita.
Kamar yadda naka ya zo ƙarshe da mahaifinka ko?
Wani tantirin ɗan iska ne baka certificate na shiga gidan nan? Eh? Wani tantirin ɗan iska baka certificate na ce na shiga gidan nan? Ban haramta ma shiga gidan nan ba? Okay. Allah ya kada kunnen gashi ko? To dan Allah ba ni minti 2. Idan na fito na same ka, ina tabbata ma wallahi harbi ka zan yi.
Yaron nan zai zo gida ya zo na.
Ke, wai in tambaye ki, mutane nawa ne suka rayu ba tare da 'ya'ya ba? Za ki tsaya kina wahala da kanki a banza a wofi. Don haka, kare kukan ki zo sai miki cikakken bayanin kuma ga miki dalilina da na yanke hukuncin na.
Ikon Allah, na san dai wani an yi abun arziki. Shi yasa tun daga can nake jin ihun kana ta ihun zuwa. Inda ba kai wani abun arziki ba, na san ko abin da zan ji ma lokacin zaka shige ɗaki ma na yi bacci.
To, ga result ina ni dai na an so. Gaba ɗaya na kuma ci komai, dukka na cinye.
Komai ka ci?
Har da wanda ba a ci.
Wanne ne kuma ba a ci?
Mathematics.
To. Ah, lallai. To, mathematics ɗin ne ba a ci?
Assalamu alaikum. Lafiya na ji kuna murna haka?
Kamar ne bana an yi abun kai. Shi ne ya zo ya kama result. Wai ya ci.
Okay. That's right, that's right. Alhamdulillah, alhamdulillah. Zuwa da ya kyau. Ta yanzu mai rage?
Sai aure.
Haka ya gaya miki aure yake so?
To yaro ya gama makaranta, Alhaji, ne ya rage ba kuma sai a mai aure ba.
Ba zan wa ɗana aure yanzu ba. Sai nan da shekara 5. Kai, akwai tanadin da na yi maka. Nan da shekara 5 za ka zama ciyaman ɗin kamfanina. Ni zan koma gefe in zama ɗan kallo. Don haka sai a je a fara shirye-shiryen JAMB ko? Ko akwai magana?
Ba wani. Me ya rage kuma tun da ka riga ka gama?
Ni gaskiya umma, ni fa na yi fa Wasila alƙawarin aure, mun riga mun gama shirya haka da ita fa.
Haƙuri za ta yi ita ma. Kai ma ka je ka yi haƙuri.
Umma, wani irin haƙuri shi kenan, mutum ya dinga yin haƙuri kenan. In haƙuri ya yi yawa fa yana.
Kai ka taɓa ganin a rayuwa wanda haƙuri ya yi masa yawa? Eh? Ai duk mai haƙuri zai dafa dutse kuma ya sha roman, saboda haka ka je ka yi haƙuri. Tunda an ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Har Allah ya kawo mana lokaci. Ko? Ka yi haƙuri. Ƙara haƙuri, ba a taɓa ce haƙurin mutum ya ƙare.
Ba umma, ni dai gaskiya ni dai. Wasila, ya kamata a ce kin fahimce ni. Ki haƙuri. Kin san an ce shi mai haƙuri baya ɓaci.
Kamal, ka je jami'a, ka je can ka nemi wata ku soyayya da ita. Ni kuma aure zan yi.
Wasila, ya kamata a ce ki fahimce ni, ba laifina ba ne. Ba mahaifina ne ya tsara mu haka, kuma kin san ba ni za a yi ni in ki bin maganar mahaifina.
Kamal, wata fahimta zan maka bayan wannan fahimtar da na riga na maka? Na ce ka je can ka nemi wata, ni kuma aure zan yi. Shikenan.
Wasila, ki tsaya. Dan Allah dan Annabi Wasila, ki tausaya mu. Kin san ina son ki. Ina son ki, ya zan yi? Ya zan yi da san da nake miki?
Kamal, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni, ka je ka samu wata. Ni ma in samu.
Ɗan kalila da na ɗauke ki aiki.
Kada ka gaya min dama don ka gaya min wannan magana ne ka kwaso jiki ka zo wajena.
Ba wai don haka ba ne.
Allah ya sa dai ba so na kake yi ba.
Da a ce ba son ki nake ba, ba zan tako in zo nan har wurin ki ba. Ke ma da ganin kin san ai ƙaunar ki nake.
Gaskiya ni ba na soyayya.
Ba kya soyayya? To amma ina so da Allah ki haƙuri ki zauna da ni zuwa nan da wani ɗan lokacin da har za ki shawarar da za ki fara soyayya. Ko ɗan maneji ne sai ki da ni ai.
Ko dai mai maneji da juna.
Ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba.
Ni ku kaga za ka yi nadamin kasancewa da ni.
Ba za ki da na sanin haɗuwa da ni ba.
Idan har ka amince za ka bani duk wani abubuwan da nake buƙata na rayuwa. Na yarda zan ci gaba da zama da kai.
Kai da Allah ya baka mace saliha mai hankali, inda ka san haka za ka yi, da baka aure ta ba.
Ai ba da daman cewa ba zan aure ta ba a daidai wannan lokacin, kuma ba zan iya ma mahaifina musu ba. Kuma fa kar ka manta, a wannan lokacin ne yake shirin ya man handin oban komai fa.
Gaskiya ka sa kanka matsala babba in dai haka ne.
To ai shine ai dalilin da yasa kaga duk wacce mace da za ga ina so ko na gani ina ko ina binta, ka gane, zaka same ta fara ne, saboda ni Allah ya jarabce ni da san farar mace, ina son mace fara wallahi.
Ok, to in dai haka ne, me yasa ba za ka je ka nemi farin macen ka aura ba?
A'a, ai ni ba zan iya auren mata biyu ba, ban da ra'ayin auren mata biyu, shine dalilin gaskiya.
Wannan fa ba hujja bace. Ina so ka kaurace wannan halayyar taka da kake yi. In dai haka kana so ka tsira da mutuncin kanka. In kuma ba haka ba, ka ci gaba da abin da kake yi.
Yanzu saboda Allah da Annabi dan na so farar mace na yi laifi? Ai ban ga wani abun laifi ba a ciki. Farar mace ba. Ko kai ba ka san mace fara? A ni na san mace fara wallahi.
Ni ne na gaya maka gaskiya.
Ana fara ce jaja wuri, ai baran nemi fara ba. Ni gaskiya bare ya ƙara. Da gaske? Ki ce kwanan zan zama uba.
Wai dan Allah me haka kana sawa ina ta jan kunnen ka.
Me abun kunya? Ni ke jin kunyan ko kuma ɗan cikin cikin naki?
Allah ka daina ni.
Da ma a ce wannan cikin yanzu ya fito ya dawo cikin cikin. Kin ga in ya fito ya girma, kin ga zai haka. Ciki haraji. Yes. Wannan yanzu matara za ta yi. Na yake?
To, ina fata dai wannan karan ba zan ji shiru ba, kamar wancan lokacin da ya gabata.
Ya kamata ki manta da komai. Na faɗa miki komai zai dinga tafiya yadda ya kamata. In ga ki manta da. Hello madam, me aka yi? Eh wallahi ina nan wurin wani abokina muna nan tattauna ne. Wasu kaya ne suka kawo mana suke so su sayar mana, to shine muke ɗan dudduba kaya. Eh a da nan gida zan zarto straight, ba inda zan tsaya. Ok, to shi kenan sai na dawo. Aha, bye bye.
Da wa kake waya?
Da matata nake waya.
Matarka? To amma ai baka taɓa ce min kana da aure ba. Lallai kana cikin haɗarin gaske. Rayuwarka tana cikin matsala. Domin ko ina ɗauke da ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Ke ba tsoro? Ai ni ba na ɗaya daga cikin irin wayannan mazan da irin wannan kalaman zai ba su yi tsoro ni.
Ba na buƙatar firgita ka, domin ko babu wani abu da yin hakan zai ƙare ni. Ina gaya maka hakan ne saboda kana da aure. Da baka da aure, zan sa maka idanu ne ka ta tafiya a haka har lokacin da zaka gane ƙarshen ka ya zo. Amma ba na son abin ya samu matarka, wacce na tabbata ba ta da yaƙinin abin da kake aikatawa.
Ko kina nufin kai da gaske ke? Da gaske ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Zinaru, kin cuce ni. Kin ci amana ta Zinaru. Kin ɓata min rayuwa ta, kin tarwatsa min dukkanin tanadina da nake yi. Allah ya zama da yafi miki wa muguwa zalima kun.
Kai ne ka lalata rayuwarka kuma ka cuci kanka da mugayen halaye irin naka. Ka sani wannan shine sakamako ga duk wani mai aikata mugayen halaye irin naka.
Wallahi ba na taɓa yafe miki ba. Ba zan yafe miki ba wallahi. Kash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe wannan yarinyar muguwa ce, ko da yake ma dai ni na jawo ma kaina. Amma dai anya wannan yarinyar da gaske ko take yi? Ba ta yi kama da wanda take da cutan kanjamau ba. Amma kuma ba a gane mai cutan kanjamau a fiska. Ina gani abin da ya kamata kurin in je a ja jini na a gwada a duba a gani ko ina da ciwon nan. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah, Allah ka sa bani da wannan ciwo. Allah ka sa an ɗiba jini na an gwada a ce bani da wannan ciwo. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni ina zan sa rayuwata.
Kin cuce ni, kin sanya rayuwa garari na koka da halinki, nan gaba kya ga ishara.
Rufe bakinka kanka kasa cikin matsala, wanda ya ɗauki halinka za ya haɗe da ishara. Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara.
Na sakankanci kaina nawa na baki, hanta da jini raba su wuya a ciki. Kin ci amana, kin kawo da dukan shauƙi, mage sunanki a ido kin cika allura.
Kyautace niyya zuciya karkasa kulli, mai hali marar kyawu ya fi gami da ishara. Cancan asali haka kaso